Rana mahaifiyata ta aike ni da safe, ta dinga aike na, ta dinga aike na, ina ta aikin, ina ta yi, ina ta yi, har sai da yamma na gama. Sai ta ce, wani gaskiya yau ka kyautata mu, ka kyautata mu, na yi farin ciki da abin da kai. Bayan ta ce Allah ya mun albarka, sai ta ce kuma saboda daɗin da na ji, kaga dai ba kuɗi ne da mu ba, amma a yau na ce da Allah ya baka wani gida a nan unguwar tamu. Ta faɗi sunan gidan da inda gidan yake da komai. To yanzu ma a ciki duk muka fito ni da yaran nan gaba ɗaya, saboda ta yi furuci da bakinta. To da ɓata mata ne kuma fa, yanzu ina can a bakin kududdufi ina shan ko wani abun ko kayan maye. To shi sa in dai kana so kai arziki ka bi iyayenka. Amma fa iyayen nan yanzu fa su Ubangiji yake cewa kul in kana aba uku. Malam da aka zo aka sa mizani ga su ga Annabi Muhammadu, sai suka dawo kaman akwai ne da babu. La haula wala quwwata illa billah. Daga nan mutum ya furgita ya gane waye shugaba malam. Iyaye fa Allah ya ce ko sun ce ka kafirce mun, to kana kin kafirce mun din, ci gaba da kyautata musu. Amma da aka zo sai ce kul in kana aba'ukum, iyaye su ya fara da su, ga su ga Annabi Muhammad, waye kan gaba? Wai sahabinsa ina jin Dalhatu bin Ubaidillah, mahaifiyarsa aka ce aka gaya mata ɗanki ya musulunta, ta ce ai wannan ɗan nawa bai musulunta ba. Me yasa? Ta ce ai duk duniya ba wanda yake jin magana sai ni, magana ta kawai yake ji. Yake na ya aka ji aka gaya masa, aka ce wai ya zo babarsa tana kiransa. Yake nan babar tasa da ta zo, da ya zo sai ta ce da shi, na ji an ce ka musulunta. Ya ce ƙwarai kuwa. Sai ta ce to abin da nake so ka fita daga musuluncin nan, ka fita, kar ka shiga wannan addini. Abinda za ka yi, ka fita daga addinin nan. Shikenan sai ta ce, sai ya ce da ita, wallahi ba zan fita daga addinin nan ba, ba zan fita ba. Ba za ka fita ba? Ce eh. Sai ta ce to saboda ba za ka fita daga wannan addinin ba, na daina cin abinci, na daina shan ruwa, zan tabbata a cikin zafin rana har na mutu. Sai dai ka fita daga addini shine kawai zan koma ina cin abinci. Ya ce to kya iya zaman ki a ranar, ni na tafi. Sai tafi gurin shugaba. Bayan kwana biyu ko kwana uku aka je a gaya masa, aka ce babanka tana nan ta kusa mutuwa. Sai ya zo, yana zuwa iga halin da take ciki, sai ce ya fashe da kuka. Sai ta ce to ai kai ne na gaya maka ka fita daga wannan addini. Sai ya ce da ita, ai ba kuka nake dan wai zan fita daga addini ba, ai so nake ki ci gaba da kin cin abincin nan har ki mutu. To bakin ciki na ranki ƙwaya ɗaya ne, idan kin mutu ba za ki sake dawowa in gaya miki ina nan tare da manzon Allah ba. Shine kawai kukan da nake yi, amma dan ki mutu wannan ba shine damuwa ta ba. So nake in kin mutu ki sake dawowa in kuma gaya miki ina nan tare da annabi. To banda annabi ba wanda yake da wannan. Saboda haka soyayya ta manzan Allah tana tattare da abubuwa da yawa, tana tattare da abubuwa da yawa, tana tattare da ma'anoni da yawa. Alƙali Iyalmi a shafa da ya tashi zai bayani akan soyayya, ya faɗi abubuwa da yawa. Ya faɗi ma fasali, ya ce zai faɗi me ake nufi da haƙiƙar san manzan Allah. Wannan kuma zai yiwu ba.
Ai ba zai yi ba. Soyayya malam ita ce ismul layl a'zam, ba ta rubutuwa, ba ta rubutuwa. Saboda haka sai ya ce to abin da tunda na gane soyayya ba za ta rubutu ba, bari in rubuta ma alamominta, alamomi na san annabi, alamomin da in aka ga wannan alamomin hakika an san masoyin manzo Allah ne. To idan ga rubutawa, idan ga rubutawa. Saboda haka waɗansu daga cikin ƴan uwa malamai idan suka zo za a ji sun faffaɗi wani ɓangare na alamomin san manzo Allah. Amma ina daga babbar alama ta san annabi shine kasratu zikrul mahbub. Yana daga babbar alamar da take nuna wane mai san manzon Allah ne, a ji annabi a harshen sa da'ima. Ai yawan ambato ba abin da yake sa shi sai soyayya. To yawan kaga maulidi, ai yawan ambatan annabi ne yake sa shi. Kasratu zikiri, to ka neme ta a gurin maulidi. Za ka ji wani iyi yabo, wani ya tarihi, wani ya kira, wani yi nasiha, wani ya faɗi halayen manzan Allah. Wanda kuma wallahi wallahi shugaba sallallahu alaihi wasallama lamarinsa inda wasa ma yake bai nufa gurin ba a yin lamarinsa da wasa. Bisa duk wanda kaga ina yi wa manzan Allah hidima, wallahi wani abu ne shi a gurin Allah. Ba a san manzan Allah da wasa. Allah ya ƙara mana san shugaba. Allah kuma ina kira kafin mu gama, kafin ajiye abin magana, a dinga nutsuwa sosai a lokacin da za a yi ake gabatar da zantuka akan shugaba. Idan ana ambatan annabi nutsuwa ake yi. Nan kai da ganin abin da yake faruwa a nan, kasancewa abu ne mai ruhi, abu ne na gaske, abu ne ba na wasa ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi alkawari duk mutumin da ya girmama annabi shi ma sai ya girmama shi. Wanda iwo manzan Allah wasa sai Allah ya kwankwasa ruhinsa, ya watsar da shi. Mizanin bawa a gurin Allah shine ya ike tare da shugaba. Ba ka ji ba ka gani akan annabi. To Allah ya ƙara mana son shugaba, Allah ya biya bukatunmu, Allah ya sa mu gama lafiya. Duk waɗanda suka zo wannan guri Allah mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.